رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم رب جبريل وميكائيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، اهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Speaker take murya a juya ta. Ko speaker take?
A yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da safiyar a 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1444, wadda ta yi daidai da safiyar 24 ga watan Mars shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam.
Ji su.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci da ke Ƙofar Alhaji Yaro Gambo, a wanda ke kan titin Muhammad Idris Way a garin Potiskum a jihar Yobe ta Najeriya, wadda muke gabatar da shi a kan shafinmu na YouTube, Darul Fikir TV. A mun karanta haramci da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da aure tsakanin wasu mutane da wasu mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, a cewa kada a aure su. To yau ma kuma a darasinmu zai tafi akan muhimmancin aure da kuma gargaɗi ga wanda bai yi aure ba kar ya shiga wani layi, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Za mu tashi kan aya ta 24, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wal muhsanatu minan nisa'i. Akramaka Allah, tafaddal mashkuran wa ma'juran.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد Ce ba za a aure su ba, guda 13, wanda muka ce hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya cike mana ƙwaya ɗaya, wanda ƙwaya ɗayan da hadisi ya faɗa an rawaice ta daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa a naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an tunkaha almar'ata ala ammatiha wa ala khalatiha, cewa an hana a aure mace a haɗa ta da 'yar uwar mahaifinta kishi, sannan kuma an hana a aure mace a haɗa ta da 'yar uwar mahaifiyarta kishi, saboda idan mun duba za a ga su ma iyayenta ne. To a nan wurin sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaro wasu haramci, sai ya ce wal muhsanatu minan nisa'i, wa'anda suke katangaggu daga mata, ma'ana su Allah ya musu gaban katar sun samu miji sun yi aure, to bai halatta bayan mace ta yi aure kuma a ce wani namiji ya sake zuwa ya ce zai nemi aurenta ba. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. A daidai nan wurin akwai wani jan hankali da ya kamata mu yi, a wanda al'umma suna buƙatar jan hankali akan irin wannan tsari. Wani tsari ne? Tsari shine za ku ga mutane idan aka ce an zo wani saurayi yana son wata budurwa, idan ya fara neman aurenta, saurayin daga fara zuwansa sai ƙoƙarin sa ma yarinyar iyaka kan cewa kowane namiji kar ta yadda ya zo gurinta sai shi kadai. Shi so yake a bashi ahadun faradun kawai, ya zama shi wahadahu la sharika lahu, ba shi da wani, ba wani wanda zai mar abokin tarayya. Idan kuwa bayan shi kika fara saurarar wani saurayi, to kun dinga fada da shi kenan, kun dinga fada da shi akan cewa shi kin watsa mar ƙasa a ido, ko shi baki damu da shi ba, dan me yasa zaki dinga saurarar wani saurayi? Wannan da yawa 'yan mata ana wawaitar da hankalinsu a nan. A farkon fara neman aure, a farkon fara neman aure, shari'a ta ba da dama mace idan samari biyar ko shida ko 10 ne za su zo su ce tana suna santa, kowanne ta saurare shi kuma ta ji maganarsa, kuma ba laifi ba ne, za ta iya fitowa hira gurin kowanne daga cikinsu. Kun ga yanzu da yake kusan an samu sauyi. A da mu ma da saninmu za ka iya ganin mace ƙwaya ɗaya tana da samari biyar, samari shida, samari bakwai. Wallahi mu ma a saninmu akwai wannan, saboda da Allah a wancan lokacin nan ba yawan population na mata kamar yanzu. To a wancan lokacin za ka ga mace ɗaya ce, amma waɗanda suke santa suna da yawa, kuma wannan zai zo ƙofar gidansu, wannan zai zo ƙofar gidansu, wannan zai zo ƙofar gidansu. Kuma su ma samarin wancan lokacin din da yake Allah ya taimaka sun san cewa matan ba su da yawa, sannan kuma again akwai ɗan guntun ilimi a tare da su. Idan wannan ya zo ya yi hira, kina tare da shi, wani zai zo ya sake tsayawa ya ce a zo a gaya miki yana jiran ki, kuma za ki ba wannan kamar minti 10 ko 15, sannan ki tafi gurin wancan ma ki je ki minti 10 ko 15, shi ma kina tsaye da shi, wani zai sake zuwa. Duk ba laifi ba ne, ana yin haka. To amma yanzu ya kuka gani, daga kin samu saurayi ya zo sai kore miki duk samarinki, har ma in ya zo wata rana ya ga wani ya zo gurinki sai ku yi faɗa da shi, dan me yasa? To shi din da ya fara zuwa neman aurenki, idan kika kori sauran samarinki saboda shi, shin kina ga shi din kina da garantin cewa shi zai aure ki? Sau da yawa za ku ga irin wannan, budurwa tana kore samarinta duk ta hana kowa zuwa sai wani shi kadai. Wata rana abin da bai kai ya kawo ba, saboda gadarar shi ɗaya ne tare da ke, sai kika masa ɗan wani abin da bai kai ya kawo ba, sai ce shi kun rabu, kun yi faɗa, ya daina sanki, ya barki. To ke kuma da kin kore gaba ɗayan wanda kike tare da su, da yanzu sake sabon jira zaki kenan, kina sake sabon nema. Kun ga amma idan akwai su da yawa, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, daga lokacin da wane ya zame, wane yana, daga lokacin da wane ya zame, wane yana. A farkon fara neman aure babu laifi samari da yawa su zo neman aurenki. Amma a halin lokacin da aka ce Gidanku sun miki miji, sun zaɓi wani, sun ce shi za su bawa, ko kin kawo sunan wani, su kuma lokacin da kika kawo sunansa suka aminta, suka ce to yayi yadda suke so, za su bashi. Da suka ce za su bashi, kun ga aiki a kankin kanki kin zaɓi wanda za ki aura ba? To a daidai wannan lokacin sai ki haƙura, sauran ki ba su haƙuri, ko kuma idan sai da suka tambayi gida ne suka zo, to sai a ba su haƙuri a ce musu wacce ta zaɓi miji. Ko kuma in har misali kika zaɓa, sai a saurara tukunna a gani. Idan gidanku suka bayar, ba sun bayar ba, to tunda sun riga sun bayar da ke a wannan, to sauran samarin sai a kira su a ce musu to ana son a faɗakar da su su yi haƙuri, wacce ta zaɓi wani a cikin adadin ku samarin da kuke zuwa, don haka sai ku yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda wani ne shi ne za mu bashi, shi ne mijinta. Wannan idan mun koma kisa Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, don ku gane cewa ana iya zuwa a farkon neman aure ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba su zo. Sayyidina Umar an samu wani lokaci da yana da ɗansa, ɗan sai ya ga wata yarinya budurwa yana so, sai ya wakilta shi ya ce masa a baban ya je ya tambayo masa gidan suwanci, iya san aurenta. Kafin Sayyidina Umar ya tafi, sai aka samu wani sahabi ma, sai wannan sahabin shi ma ya wakilta Sayyidina Umar akan cewa shi ma yana so ya tambayo mar aure, kuma sai the same thing ya zama gida biyu. Shi ma kuma Sayyidina Umar yarinyar yana son ta. Mun gane? Shi ma Sayyidina Umar yana son yarinyar. Dan haka a daidai lokacin Sayyidina Umar, don ku gane riƙe amana irin na jagorori, sai ce musu to duk zai je tambayo musu aure. Ya kuma tafi gidan su yarinyar, da ya je ya ce musu to wani ɗana ya turo ni cewa in nema masa auren wanci, in gaya muku ma'ana yana son ta. Sai ta sannan wane ma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya turo ni cewa in ce muku yana son wanci. Sannan ni ma na turo kaina, ni ma na turo kaina, ni ma ina son ta. Ba fahimta? A wannan lokacin sai aka ce to a saurara a shawarci yarinya. Da aka shaurari yarinya, aka kira ta, aka shawarce ta, sai ta ce in har amirul mu'minina yana cikin manema, to ni na fi son Sayyidina Umar. Shi ko Sayyidina Umar da yi duhun kai ba, da ya dawo ya ce musu to na je na isar da saƙon kai, na ce kana son ta, na ce wani ma yana son ta, kuma ni ma ina son ta, ma ba ni ta zaɓa. To kun ga tunda yanzu ba wani za a turo irin wancan lokaci ɗaya ba, wancan zai zo, wancan zai zo, ba laifi ba ne a farkon nema mutane su shigo. Amma daga lokacin da kuma aka ce mace ta samu wadda za ta aura, an zaɓa mata, irin wannan tsarin da ake ɗauka a daina ɗauka. Wani irin tsari sai a ce to duk da dai an bayar da ke, ki ɗan dinga fita, ai bai miki ɗan samu kuɗin taro ba. Mun gane? In wannan ya zo an bayar da ke ki je ki, in wannan ya zo bayan an bayar da ke ki je, sai ki ɗan samu kuɗin taro ko? A'a, ba haka ake da buƙata ba. In har mace ta zaɓi miji, kar a koya mata cuta da yaudarar mutane. Kar a koya mata, kar a koya mata. Don haka kun ga 'yan mata sai ku waye, kar a dinga tsammanin cewar kawai in wane ya zo to shi kenan shi ne saurayin farawa, shi ne saurayin karewa. Wani za ku ga sau da yawa sai ya zo ya ce yana son ki zai aure ki, sai abin ya zo ruwa ruwa mayi mayi kamar za a yi, sai a ce ummansa ta hana ya aure ki, ko babansa ya ce kar ya aure ki, ko gidansu ma sun ce kwata kwata ba za a mara aure ba. To yaya za a yi? Wanda kin sha jiran shekara ɗaya ko shekara 2 kina jiransa, to yanzu kuma an samu matsala sai kin sake jira.
Ba lalle lalle akwai buƙatar a waye a fahimci addini. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana illa ma malakat aymanukum, sai abin da damar ku ta mallaka. Abin da damar ku ta mallaka shine bayi. Wannan kan idan misali ka sai baiwa, to lokacin da ka sai baiwar, ka saye ta, a halin ka siye ta sai ya zama ka gaji da zama da ita, sai kuma ka ɗauke ta kai ma ka kai ta kasuwa ka saya, to babu buƙatar a ce shi wancan wanda ya saye ta sai ya sake aurenta. A tunda zai yi sadaka zai yi da ita, babu matsala, ba sai ya aure ta ba. Allah ya ce kitaballahi alaikum, wannan shine littafin Allah da ya saukar gare ku, ma'ana tsarin Allah da ya ba ku shine ma'anar kitaballahi din. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, abin da suke ɓangaren mata da ba wa'innan adadin da aka lissafo ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana an halatta muku su ku aure su, an tabtagu bi amwalikum, ku nema da dukiyoyinku, muhsinina, ku nemi matan da suke katangaggu wanda ba su da wani aibu na kamar fasikanci ko wani abu makamancin haka. Gaira musafihina, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba wanda suke a fasikai lalatattu wanda suka zama suna yin wani abu na haramci ba. Allah ce fa mastamta'atun bihi minhunna. Nan a Ibnu Kasir ya ce ana maganar masu auren mutuwa iya nan da Allah ya ce fa mastamta'atun bihi minhunna. Ai za mu tuna akwai hadisi wanda a ku ɗalibai da kuke karanta littattafai na ƙasa-ƙasa, akwai wani littafi Zadin Zaujaini ko, wanda a cikin Zadin Zaujaini za ku ga manzon Allah sallallahu, asalin hadisin yana Bukhari da Muslim, amma a kusa inda za ku fi ganin sa ku a hadisin ya zo a cikin Zadin Zaujaini, shine Zadin Zaujaini ya saka a cikin littafinsa, wanda yake cewa a wani sahabi yana cewa a ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama bainar rukuni wal babi, faqala ya ayyuhan nasu inni qad kuntu azintu lakum bil istimta'i minan nisa'i, inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa'i, faman kana wa inna Allaha qad harrama zalika ila yawmil qiyamah, faman kana indahu minhunna shay'un falyukhalli sabilaha wa la ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda shi sahabin ya rawaitar mana da hadisin, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana, shi wannan sahabi ya ce ya ga manzon Allah da idansa bainar rukuni wal babi. Manzon Allah yana tsakanin rukunul yamani da ƙofa. Manzon Allah inda yake tsakanin rukunul yamani ne da ƙofa. Ma'ana wace ƙofa ne tsakanin rukunul yamani da ƙofa? Ƙofar ɗakin Ka'aba ake nufi. Ya ga manzon Allah ya baro rukunul yamani kuma bai ƙaraso ƙofar ɗakin Ka'aba ba, yana tsakaninsu. Ya ce sai ji manzon Allah ya ce ya ma'asharar ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad kuntu azintu lakum, ni haƙiƙa na kasance na muku izini fil istimta'i minan nisa'i, cikin yin auren mutu'a da mata. Akwai auren mutu'a da shari'a ta tabbatar ana yi kuma ba laifi ba ne a wancan lokaci. Me ya ake auren mutu'a? Auren mutu'a shine kamar yanzu za ku ga ai ana samun mutanen ƙasashe da yawa suna tafiya Saudiya neman kuɗi ba. To irin wannan tafiya da ake yi Saudiya neman kuɗi, ke kin je misali daga Najeriya kin je neman kuɗi, ke yar misali a ce muƙaddara mai lissafi da garinmu a ce ke yar jihar Yobe ce, kina a jihar Yobe kin je ki neman kuɗi Saudiya, sai ya zama wancan kuma ɗan Ghana ne ko ɗan Burkina Faso ne ko kuma ɗan Nijar ne, shi ma ya je neman kuɗi wannan yankin. Da ya je neman kuɗi wannan yankin, kuna zanne da shi haka a garin, sai kika gan shi, sai ya ganki kin masa, sai ke ma kika ga cewa to ya miki, inda aure ne za ki aure shi.
To kun san irin wannan galiban idan har saurayi budurwa ta masa kuma ita ma ya burge ta, idan har ba Allah ya sa an saka ilimi a ciki ba, ƙarshe sai ka ga ana hira ana hira, mu'amalar ta zo ta bayi zuwa ga zina, kuma shine abin da shari'a ta guda take hanawa. To a daidai wannan lokaci ba laifi ba ne a shari'a ta wancan lokacin kafin Annabi Muhammad ya soke, sai ya mata magana: "Wancan, e, muna ta zaune a garin nan, a ina son ki kuma ke ma na fahimci kina suna, to me zai hana ni aure? Auren amma na lokaci, aure na shekara kamar 2, ko kuma kowa ya faɗa, ke da kika zo kina neman kuɗin nan, kamar shekara nawa kike so ke a Saudiya, sannan sai ki koma gida?" In ta ce, "A ni gaba ɗaya dama buri na ne ba zan fi shekara 5 ba ko shekara 3 misali." Muƙaddara shekara 5, ko duka shekarun za mu iya misali da su. "Ni ba zan fi shekara 5 ba ko 3." Sai to ni ma dai ina ganin kuma yadda kika faɗa ɗin nan, ina ga shekarun ni ma da nake so a raina na yi wajen neman kuɗin nan, abin da na samu koma gida ba za su haka ba. To wancan ne aure mana, ran da a ne aure mana, sai auren ya zama ne alkawari auren shekara 3 za aure ne na shekara 3. Idan har kika shekara 3, lokacin tafiyar ki yayi, sai in sake ni ma lokacin tafiya ta sai tafi, sai a rabu. ‘Ya'yan da aka samu fa ‘ya'yansu ne, mun gane? In an samu ‘ya'ya daga baya sa yi hukunci su gaya ya kamata su za macen za ta tafi da yaran ne duka ko zai tafi da wani, ita ma ta tafi da wani? Tunda ai kun san galiban in dai har an haihu a tare, to duk mun daren dadewa 'ya'yan za su nemi mahaifinsu ko za su nemi mahaifiyarsu. To ba laifi ba ne. Shikenan, irin wannan tsarin sai a yi aure, an yi aure, an yi alkawari auren na shekara 3 ko na shekara 5. Ran da kika tashi za ki dawo Najeriya, sai ya sake ki, abinda Allah ya baki na 'ya'ya ki taho da su. Ko ran da ya tashi sai tafiya bar Saudiya, sai ce a ku rabu da shi, sai shi ma ya koma, in Ganansa ne, in ma Nijar ne, in ma Burkina Faso ne, sai ya koma. To kun ga idan ku fahimci bayanin hadisin, kawai a taƙaice aure ne da za a yi shi wanda da matar da mijin sun san ranar da za a rabu. To irin wannan auren da ana yi, ku yi alkawari da mace za ku yi auren shekara 10 ko shekara kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan ranar sai ya miƙe tsaye, ya san cewa an tara mutanen duniya gaba ɗaya, ma'ana mutanen Najeriya, mutanen Afirka, mutanen Indiya, mutanen ƙasashen Turai da ƙasashen Jaziratul Arab, duk dai an tara sasanni na duniya, an tara sasanni na duniya. To irin wannan tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa na aikin hajji, to manzon Allah dama idan zai ba da sanarwa, yakan ba da sanarwa a filin wannan aikin hajji, ba don komai ba sai dan idan manzon Allah ya ba da sanarwa a filin aikin hajji, to mutanen ƙasashen duniya ta ko'ina labarin zai kai musu. Saboda ko yanzu kun yi lissafi, ai babu taron da ake yi wanda yake tara Balarabe, baƙar fata, Bature, mutumin ƙasashe, kan mutanen ƙasashe da ko'ina, ba taron da ake yi kamar wannan. Ko da yake misali ana iya samun wani taro da za a yi wanda taron ya iya kai wannan adadin yawa, amma dai kuma ba lalle a samu mutanen kowace ƙasa sun zo kamar haka. To a irin wannan tsarin auren da ake yi, aure ne zuwa lokaci, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to daga yau a sanar wa mutane Allah ya katsar da al'amarin, an dina, an yanke magana. To kun ga a nan za ku ga kenan Aure zuwa lokaci a shari'a, lokacin da ni na sani ke kin sani, bai halatta ba. Mai aure ba mu san ranar rabuwa ba, sai ran da Allah ya sa na rasu ko kika rasu, shi kenan. In ma za a tsufa ne, to a tsufa ta. Wannan shi ne. To a irin wannan yanayi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, faman kana indahu minhunna shay'un. Manzon Allah ya ce wanda wurinsa akwai irin waɗannan mata, ma'ana akwai wata daga cikin wanda suka yi aure zuwa lokaci. Mu fahimci magana, wanda duk ya yi aure da wata mace zuwa wani lokaci zai rabu da ita, to manzon Allah ya ce Allah ya katsa al'amarin, sai a je a zanna a tattauna. Wance saƙo ya zo daga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yanzu aure da ake yi zuwa wani lokaci auren bai halatta ba. To yanzu me zabi a tsakaninmu? Za mu zanna kawai har abada, kawai mun rushe wannan batun cewa za mu yi aure zuwa lokaci ɗin, ko kuma dai za a tsaya kan wancan ka'idar ko za a canja? Mun gane? Idan kin aminta, shi ma ya aminta cewa shi kenan za a bar auren ya zanna aure ne na har abada, saboda kina son sai yana son shi kenan, masha Allah. Idan kuma cewa za a rabu, to kafin wancan adadin lokacin da aka saka, Annabi ya yi umarni a raba auren, saboda in an zo za a ce za a yi jinkiri sai zuwa lokaci kaza. To a nan abinda zai burge a hadisin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Bazan Allah ya ce duk abin da kuka ba su na sadaki, kada ku ce za ku karba. Mun san ai akwai wani abu da ake yi a Hausan mu ko irin me ake cewa, ana ba da kuɗin kiyayya. Idan mace ta nemi ta rabu da miji ya kiyarda, ta nema ya kiyarda, to sai ce sai ta ba shi kuɗin kiyayya. To Annabi ya ce wannan fa ba kuɗin kiyayya a ciki, domin ba ita ce ta ce ta ƙi ka ba, ba kai ne ka ce ka ƙi ta ba, kawai Allah ne ya katsar da wannan tsarin. To kun ga ai Allah subhanahu wata'ala ya taimaki mutane sosai. Dan a yanzu ma za ku ga da ake da wannan tsarin shari'a, cewa tsarin shari'a ya nuna aure kawai za a yi shi ba lokacin tsayawa. Sau da yawan matar da ta je ƙasar Saudiya ta yi aure ta haifi yara, idan ba Allah ya taimake ta mijin ɗan ƙasarsu ba ne, wani lokaci 'ya'yan suna zama mata matsala. Kun san Hausawanmu da sharri, daga an ganta da yara sai a ce ai zina ta yi ta tara yara. Ana faɗa, sai a ɓata sunan lissafi. Maimakon a ce a 'ya'yanta ne da wani, sai a ce ai daga wata ƙasa ba ta dawo, wa ya ga mijin? Ƙarya take yi, kawai kawai zina ta yi ta yi kawai ta tara yara. Sai a ɗauki wannan sharrin sai a mata. Idan ba Allah ya taimaka ba, sai ka ga samun miji yana ƙoƙarin yi wa yaran wahala idan mata yi. To irin wannan tsarin kun ga a yanzu ma idan a ce baba ya rabu da mahaifiya, kuma mutanen da za a dawo gurinsu ba su san baban ba, to ƙarshe sai ku ga abin ya zama matsala. To wannan shine abin da shari'a ta soke. Zinan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, famastamta'tum bihi min kunna, wa'anda kuka yi irin wannan mutu'ar, auren mutu'ar da su, sai kuma aka samu baka ba ta sadaki ba dama aka yi auren. Kusan kamar yadda kuka ga yanzu ba Buhari ya sa mana a tsarin cash policy ba, kusan da kudinka kana da kusan miliyan 2 a akawun ɗinka ko miliyan 3, amma sai ka zo 5,000 kana roƙon wani ya baka cash. To irin wannan tsarin a wancan lokacin mutane da kadarori suka fi rayuwa, babu garin kuɗi da yawa a hannun mutane. To kasancewar babu garin kuɗi da yawa a hannun mutane, sai ya zama Akan yawan yin auren bashi. Za ki aure ni, zan aure ki, amma zan sa alkawari cewa sadakin naki sai bayan wata kaza ko shekara kaza. Wannan tsarin sai Allah ya ce idan har an yi auren a matsayin auren bashi ne, fa'atu hunna ujurahunna, Allah ya ce ku ba su ladan su, ma'ana abin da kuka yi da su za ku ba su, ku ba su faridatan. Allah ya ce wannan shine abin da ya yanka ya faɗa, wanda aka riga aka yanka aka ce za a ba su, a ba su. Wala junaha alaikum, Allah ya ce babu laifi gare ku fi ma taradaitum bihi min ba'd al-farida. Wannan kuma gabar wala junaha alaikum fi ma taradaitum bihi min ba'd al-farida, kun san akwai adadi wanda sa shari'a ta yanki na sadaki wanda na wajibi ne, ba yadda za a yi sadaki ya kasa da wannan, shine rubu'in dinari ko a kasa dinari kashi huɗu sai a ba da kashi ɗaya. Wannan shine haƙƙin Allah a cikin lamarin aure. To wannan haƙƙin Allah ɗin shine Allah subhanahu wata'ala yake magana. Bayan an ba da, bayan mutum ya ba da haƙƙin Allah, mace ka zo za ka aura, idan ka ba ta asalin abin da haƙƙin Allah ya yanka cewa za a bayar rubu'in dinari, to abin da ya ƙaru a kan rubu'in dinari fa, Allah ya ce wala junaha alaikum, shi wannan babu laifi a kan. Misali, a yanzu za ku ga wata ana mata sadaki 80,000, wata ana sadaki a 100,000 ko gwargwadon adadin da aka yi yarjejeniya a kai. Irin wannan yarjejeniyar, Allah ya ce ko nawa ne aka yi yarjejeniya za a bayar na sadaki, to babu laifi idan har shi miji da gidansu mace suka ce sadaki kaza zai mata, ya aminta da shi zai mata, shi kenan ba wani zancen a ce ai kuɗin ya yi tsada, ai dan me yasa za a yi haka. Wanda kusan yanzu akwai abin tausayi da yawa ga iyayen yara mata, wallahi akwai abin tausayi ƙwarai, wanda duk bai da ya mace ko kanwa mace ba zai san abin da zan faɗa ɗin nan ba. Da yawan mutane idan aka zo aka ba ma gidan siya, idan aka zo filin ɗaurin aure, sai ka ji idan an ce an yi ma yarinya sadaki 100,000, sai ka ga samari suna ta kallon juna, kai ha 100,000, kai ha 100,000, su gani suke yi yayi yawa. Tare da kowa da yanayin damarsa, amma wallahi idan ka duba 100,000 nan da ake baya iyayen yara mata, idan ka ga abin da su suke kashewa don ka je ka kwanta a kansa, don ka zanna a kai irin kujera, don misali a saka abubuwan da za su burge ka na layin misali sub da kwaba da ɗan wasu abubuwa, wallahi sai ka ga 100,000 naka ba mamaki idan an ɗauko ta sai a sa ta a cikin kuɗin nasa ta shiga sau shida ko sau bakwai, kai wani lokaci za ta iya shiga sau 10, saboda wasu abin da suke kashe yarinya yana kaiwa miliyan 1. Kun ga ƙwaya 100,000 za ta shiga cikin miliyan 1 sau 10. Kun ga sha'anin sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauka. Kuma abin zai ba ku mamaki, wanda ya yi sadaki kaɗan sai kuma ya dinga korafin cewa yarinyar ai ba kata da gara ba, ai ba kata da kaza ba, ai ba kata da kaza ba. To su wancan kaza da kaza ba da kuɗi ake siya ba? Da kuɗi ake saya. To amma dai gwargwado a so iyaye su ma wani lokaci sukan takura wa kansu a wajen za su kai yarsu, sai su takura kansu har su zo suna yin abubuwa da bashi, ita kuma shari'a ba ta san haka. Wannan shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah kana aliman, lalle Allah ya kasance masani ne ga duk abin da ya faru a baya da wanda zai faru nan gaba, hakiman, kuma Allah mai hikima ne cikin tsarinsa. To tunda Allah yana da hikima, sai abu hikimar Allah. Wallahu a'lam.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم.
ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مصافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man lam yastati minkum tawlan. Allah ya ce wa man lam yastati, wanda bai sami iko daga cikin ku ba, daulan na samun kuɗi. Wanda duk Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya talauci ya masa katutu, ya hana shi ya yi aure, shine ƙaulan. Ɗaulan ana nufin kuɗi. Wanda duk ya rasa kuɗi da zai yi aure, yana son ya yi auren amma kuma ya rasa kuɗi. Aikon ina ga a wancan zamanin aure sai da kuɗi, a wannan zamanin ma aure sai da kuɗi. In ka ga kaya aure ba tare da damuwar kuɗi ba, to sai dai in iyayenka ne za su maka. Amma in dai da kanka za ka yi, to lalle sai hannunka, sai ka ji a jikinka cewa ka kashe kuɗi. To wanda ya zama ya rasa yadda zai iya samu kuɗin da zai yi aure, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana son an yanki halmusanati. To tunda ya rasa yadda zai iya aure kuɗi, ya aure wadda ta zama ta dace da shi. Allah ya ce to an yanki halmuhsanatil mu'minati, ya aure katangaggiya wacce ta zama mu'mina. Yana son ya aure ya mace, sannan mutumiyar kirki, yana son ya aure ta amma ba shi da kuɗin auren irin wannan. Allah ya ce tafa min ma malakat aymanukum, sai ya aure abin da damar ku ta mallaka, su ne bayi. Ya auri bayi shine min fatayatikum, fa min ma malakat aymanu, daga abin da damar ku ta mallaka, min fatayatikum, daga ‘yan matan ku, bayi kenan. Shine za mu ji hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yaqulu rajulu abdi, kar mutum yana da bawa ya dinga cewa bawa na. Manzon Allah ya ce fa kullukum abidullah, dukkan ku bayin Allah ne, walakin li yaqul fataya, sai dai mutum ya ce yaro na, saurayi. Mun gane irin ka siyo bawa a kasuwa, to kar ka dinga cewa bawa na, bawa na. Allah ma abdi yake cewa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam. To kuma kai ma ka dinga cewa bawanka, mai halitta ya ce bawansa, kai ma da ka gan shi da girmansa ka ce bawanka. To kuna daidai kenan? Ba za ku yi daidai ba. Sai aka ce to kai ɗin ka ce a fataya. Bazan Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kenan mutum ya dinga cewa bawa. To anan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wanda ya rasa kuɗin da zai aure ya mace, to ya auri baiwa, amma ta zama da sharaɗin al-mu'minati, ita ma ta zama mutumiyar kirki. Me yasa? Saboda akan yawan samun bayi da zina saboda yawan fitarsu. Shi yasa sai Allah ya ce al-mu'minati, ya auri mu'mina. A nan ana son idan mutum ya rasa kuɗin da zai auri ya mace, idan a lokaci ne da ake da bayi, sai ya auri baiwa. To amma baiwa fa matsalar idan ka aure ta, 'ya'yan ba naka bane. In ka aure ta, 'ya'yan ba naka bane.
'Ya'yan na mai ita ne, wanda ya siyo ta a kasuwa ya baka ita, to 'ya'yan nasa ne. Kamar da yadda ka ga misali, idan misali mutum yakan kama akuyarsa ya kai ta wuraren da ake da bunsurin ɗan taure, to idan aka ce misali akuyar ta haihu, yana baiwa masu wannan bunsurin ɗan tauren da 'ya'yan ne. To shi ma haka a nan gurin ba zai yi a ce 'ya'yan za a dawo maka da suna ka ba ne, baka da alaka da su, kai dai ka haifa amma ba naka ba ne. To a nan shi yasa za mu ga ba a cika son auren bayi ba a lokacin ma da ake da bayi kenan, saboda za ka yi ta haihuwa amma a dinga kamawa ana siyarwa ba naka. To a nan sai Allah ya ce mana wallahu a'lamu imani, Allah shine mafi sani da imanin ku, ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san abin da ya dace da ku, a kuma abin da duk kuka bayyana ya sani, abin da kuka ɓoye ma ya sani. Sai Allah ce ba'dukum min ba'd, ai sashin ku ƴan uwan sashi, sashin ku ƴan uwan sashi. Fankihuhunna bi izni ahlihinna, Allah ce ku aure su da izinin iyalansu, ma'ana duk wacce za a aure ta, a aure ta da izinin danginta waɗanda su suke ɗauke da lamarinta. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, Allah ya ce ku ba su sadaƙin su, shine ujurahunna, ku ba su sadaƙin su da kyautatawa. Nan me yasa Allah ya ce bil ma'ruf? Da yawan mutane suna da wani irin zalunci da suke. Mutum ne zai auri mace, sai a ce sadakin daga baya zai bayar. Duk da mu yanzu al'adu yanzu ba hakan ba ta cika faruwa ba. Sai ya ce daga baya zai ba da sadaki. Wani sai ya ƙi biya gaba ɗaya, ƙarshe ma idan ta matsa ya sake ta. Wani kuma fa idan ya fahimci cewa sadakin ya kai 50,000 ko 70,000, idan ya ba ta kuɗin a cure ai za ta amfana da kuɗin ko, to ba zai yi haka ba, sai ya ta gutsutsura kuɗin yana ba ta da 1,000 da 2,000 da 1,000 da 2,000. In an ba ta 2,000 a wannan wata, ba za a sake ba ta kuɗin ba sai wani wata. Za a baka 70,000 amma da 2,000 kuma ba a jere ba. Kuɗin zai yi albarka? Kuɗin lalacewa zai yi ba? Wannan shi ne abin da Allah ya hana. A ba su da kyautatawa kuma a musu sadaƙin yadda ya dace da matsayinsu. Allah ya ce mana a muhsanatin mana a idan har misali za a aura, abin da ake buƙata a aura shine ya zama a muhsana, a aure matan da suka zama katangaggu ne, ma'ana masu mutunci, masu daraja. Kenan idan za a aura ma, Allah subhanahu wa ta'ala bai ba da umarnin a aure kalar kowace mace ba. A Allah ya ba da tsari cewa idan za a auri mace, a auri wadda za ta zama kamammiya, mai daraja, mai mutunci. Allah ya ce ghaira musafihatin. Musafihatin su ne mata mazinata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kai mutumin kirki, idan za ka auri mace, kar ka je ka auri mazinaciya, ba su ake magana ba. A son ka auri macen da ta zama lalatacciya ce. Wala mutakizati aqdad, ko kuma wanda za su zama a suna da irin ƙawaye ɗin. Kusan akwai macen da za ka ganta matar aure ce, amma za ka je tana waya da samari kala-kala. In ka ce mata wa'ance wannan kuma ba, sai ta ce wallahi abokina ne. Matar aure ce, amma kuma wai tana da samari wanda suke ƙawayenta ne, abokan yinta ne. Don haka a da kun ɗan shigo ta cikin ku tare hanyar, kun tare hanyar abu zai yawa. Ga ɗan gaba nan, ku biyo layin wa'innan ko ku zanna. A Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to Tsarin da ake buƙata shine a auri mace mai mutunci, ba macen da za ta dinga ɗebo samari tana zuwa maka da su gidanka ba. In kai magana ta ce ai ƙawayenta ne, babu. Ai kun san yanzu yan boko da yawa muna da haka ko? Ba za mu ce yan boko suna da haka ba, da yake mutum ba yan boko ne. Kai tsaye ai ana da irin wannan. Sai ka ga mace ce matar aure, idan ba mamaki bayan kafin ta yi aure ta yi NCE ko kuma ta yi digiri, sai ka same ta wai tana da abin da ake cewa abokai na makaranta. Kana zanna a gidanka, matarka tana zanna, sai ka ga wani saurayi ya shigo ya yi sallama. An ka nuna ɓacin ranka, sai ta ce menene? Ai ba komai ba ne, ai ba komai ba ne, abokina ne. Mun gane? To irin wannan, idan har mace ta zama tana yin abokai irin samari, ai ba mamaki wa'annan samarin su iya lalata ta. To dan kada su zo maka da wani abu wanda zai lalata maka lissafi, su wannan akhdan ɗin su ne al'akilla. Za mu ji ƙur'ani Allah yana ce mana al'akillahu yawma idin ba'duhum li ba'din adu. Allah ya ce mana abokai na banza, abokai na banza su ne akhdan, abokai na banza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ranar tashin alƙiyama sashin su makiya sashi. To ma ta yaya ne ke kina matar aure za a ce wai ga ƙawayenki samari kina waya da su, kina chatting da su, har ma suna zuwa inda kike? Wanda yanzu ko sai wanda Allah ya tsare. Za ka auri mace, kana kwance da ita a kan gado, tana gadon kana gadon, amma wayarta tana hannunta tana chatting da wasu mutane da baka san su ba. Ai wannan harkar social media ne ta kawo mana abubuwa da yawa na mamaki. Kana zaune da matarka, kana tsammanin cewa kaman kai take gani, amma ba kai take gani ba. Wa'innan wanda take hira da su ta hanyar social media sun ma fi burge ta, sun fi ɗaukar hankalinta. Kuma shi ma abin da zai baku mamaki, mijin idan ya zama irinta ne, sai ka samu shi ma yana zanne da ita, amma yana ta chatting da 'yan mata da bai san su ba, ba su san shi ba, ko in ya san su a hoto ya san su, su ma a hoto suka san shi. To don haka yanzu abin yana neman ya canza. Hira tsakanin mata da miji ba ta yin daɗi kamar hirar chatting. Za a yi chatting da mutumin da ba a san shi ba, ke ma za ki chatting da wanda ba ki san shi ba, shi ma zai yi chatting da budurwar da bai san ki ba. Ana zanne da mace, sai ka ga babu hira mai daɗi tsakanin mata da miji, amma akwai hira mai daɗi tsakanin wannan matar da samari na social media. Ita ma kuma shi ma kuma akwai hira tsakaninsa da 'yan mata na social media. Wadda irin wannan yana daga cikin matsaltsalin da Allah subhanahu wa ta'ala yake hanawa, cewa kar ya zama mace tana da mijinta kuma ta dinga saurara wasu mutane wanda ba mutane ne wanda zamantakewarta da su ko alaƙarta da su za ta zama ta haifar mata da ɗa mai ido ba. Allah ya ce fa'iza uhsinna, idan aka riga aka katangar da mata, ma'ana matan suka riga suka yi aure, da fa'in ataina bi fahishati, idan aka samu mace tana zuwa da alfahasha, misali mace ce ga ta nan tana gidan miji, amma wata rana sai mijin aka yi rashin sa'a ya same ta tana kawo masa maza gidansa, tana zina da su, ko kuma tana fita wani gefe ta je ta yi fasikanci. Allah ya ce to in an samu mata already wanda ka aura tana da irin wannan matsalar, sai kuma kake son kai ka rabu da ita ka nemo mace ta kirki wacce za ka zanna da ita, Allah ya ce fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Idan za a yi musu azaba, to tunda bayi ne, Ba ‘ya'ya ba ne, to rabin azabar da za a yi wa mata ‘ya'ya ita za a yi musu. Ma'ana idan baiwa ce ta yi fasikanci, idan za a yi wa ‘ya bulala 100, to ita baiwa za a mata bulala 50 ne, rabin na ‘ya. Rabin na ‘ya shine abin da za a yi mata. A ita baiwa, idan baiwa ce ta wani, dan an same ta ta yi zina, ba a jefe ta har ta mutu, ita ba za a jefe ta ba. Amma idan ya ce, za a iya jefe ta har ta mutu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a haka za a yi. Zalika liman khashiya la'anata minkum. Allah ya ce wannan auren baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi yana ga wanda yake tsoron zina ne daga cikin duk wanda yake jin tsoron kada ya fada zuwa ga fasikanci, zuwa ga zina, to sai ya auri mace baiwa, shi kenan. Ba a yanzu kuma ba, idan har ya zama da cewar kana son ka yi aure baka da kuɗi, ɗaya. Na biyu kuma, a kai mutum ne mai sha'awar a ce kana zanne da mace, kuma ga yanzu babu bayan da za a ce ka aura da kuɗi mai sauƙi. Tunda idan misali ya mace za ka yi ɗawainiyar aurenta, abinda za ka kashe zai kai 300,000, to ba mamaki baiwa aurenta bai fiye aura maka ita a 100,000 ba. Ba mamaki ma ya iya kasa haka. Kun ga akwai sauƙi. Batun da akwai sauƙi, sai ya zama da cewar yanzu kuma babu baiwa. Sai mazan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da wani tsari cewa wanda ya gaza hakan ma, to sai ya dinga yin azumi. Idan har misali mutum yana yin azumi, wannan azumin zai katsar masa da sha'awarsa, ma'ana zai yanke sha'awarsa da mata. In Allah ya yarda ba zai yi zina ba har Allah ya kore masa yadda zai yi aure. Allah ya ce wa an tasbiru khairun lakum. Allah ya ce amma da za ku yi haƙuri, ku saurara kada ku auri baiwa ɗin har zuwa lokacin da za ku samu kuɗi da za ku auri ya wacce za ta haifa muku zuriya wacce za ta zama taku mallakinku. Allah ya ce fada ya fi alkhairi gare ku. Kenan Allah ma bai goyi bayan shi ya fi son a auri bayin ko yana so a auri bayin ba, a larura ne ke sa a auri bayi. Ga misali, yadda Allah ya sanya son ɗa namiji a zuciyar ɗan adam. A yanzu duk wanda suka yi aure, za ka ga idan har matar ba ta taɓa aihuwa ba, burinsu shine ɗa na farko ya zama namiji. Mafi yawa za ku samu burinsu ɗa na farko ya zama namiji. Me ake lissafi? Cewa ɗa namiji zai zama shine mai kula da gidan koda bayan na rasu, ko da wata matsala za ta taso, to ko bana nan ɗan zai kula. Idan manomi ne, yana tunanin za a haifa masa mai kula da gona. Idan ɗan kasuwa ne, yana tunanin za a haifa masa mai kula da shago. Idan malami ne, yana tunanin za a haifa masa wanda zai gaji karagarsa ta malinta. Idan kuma basarake ne, yana burin a haifa masa wanda zai hau gadon mulkinsa bayan rasuwarsa. Ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya son ɗa namiji a zukatan mutane. To kasancewar haka, sai ya zama da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana da za a yi haƙuri, wannan haƙurin shi ya fi alkhairi. Wallahu ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne kuma mai rahma. Wallahu a'lam.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم، والله عليم حكيم.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. الله سبحانه وتعالى يريد الله ليبين لكم. Allah subhanahu wa ta'ala iya so ya bayyana muku, ma'ana ya bayyana muku abin da zai zama shine alkhairi gare ku.
A rayuwarku ta duniya har zuwa rayuwarku ta lahira, har zuwa rayuwarku ta lahira. Wa yahdiyakum sunan allazina min qablikum. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana son ya shiryar da ku tafarkin wanda suka zo kafin. Ai ba ma mu kadai ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ma umarnin da Allah ya yi masa, ce masa ya yi fa bi hudahu muqtadi. Ya ma'aikin Allah, ka haɗa shari'ar annaba wannan duk da suka zo kafin ka, sai kai koyi da shari'arsu. To idan har za a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi koyi da shari'arsu, ina ga mu? Mu ma ai za a ce mana mai koyi da shari'ar annabawan Allah wanda suka zo kafin mu. To idan za ka yi koyi da shari'ar da annabawan Allah wanda suka zo kafin to fa ka gane na daga cikin shari'arsu shine auren ɗaya don su tara zuriya wacce zuriyar ta zama mallakinsu ne. Wa yahdiyakum, Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ku sunan allazina min qablikum, tafarkin wa'anda suka zo kafin, ma'ana kyawawan hanyoyinsu. Idan ka ji ana cewa sunnat sunnat, to hanya mai kyau ce. Allah ya shiryar da ku tafarkin waɗanda suka zo kafin ku, tafarkin kuma wanda ya zama tafarki ne mai kyau, wanda kowa idan ya shiga ba zai dawo yana da na sani ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana abin da ya yarda da shi, kuma ya nuna mana abin da zai kai mu zuwa ga tsira, kuma ya bayyana mana abin da za mu ji daɗinsa a cikin rayuwarmu. Wa ya tuba alaikum, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubanku idan kun yi masa laifi. Wallahu alimun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne kuma mai hikima. Allahu akbar. Wallahu yuridu
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. الله سبحانه وتعالى يتي من والله يريد أن يتوب عليكم. Allah subhanahu wa ta'ala na daga cikin burinsa da manufarsa shine ya shiryar da ku. Allah subhanahu wa ta'ala yana son ya shiryar da ku, ya karɓi tubanku. Shi Allah subhanahu wa ta'ala dama mun sani ba wanda yake son bayi kamar sa. Wallahi ko mahaifiyarka ko mahaifinka, ba wanda yake son ka kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son ka. Shi yasa za ku ga wani abun mamaki, sau da yawa za mu roƙi abubuwa, sai ka ga wani a baka, wani kuma sai a hana. Me hikimar haka? Akwai abin da za ka nace kai ta addu'a, kai ta addu'a, kai ta addu'a, sai ka ga ba mamaki addu'ar da ka daɗe kana yi, kana da garantin kawai za ka same shi, sai ka ki samu. Abin da kuma kai addu'a, matsakaiciyar addu'a wanda baka daɗe kana yi ba, sai kuma ka ga ka samu. Me hikimar Allah da haka? Akwai abin da idan an yawai, idan ka roƙa aka baka, abin zai iya zama sanadiyyar halakarka da shigar ka wutar jahannama. To Allah kuma baya son ka shiga wuta. To tunda Allah baya son ka shiga wuta, sai ya baka abin da zai kai ka jahannama? Ba zai baka ba. To idan kuma kaga ka roƙi abu, daga roƙon abin an baka, to Allah subhanahu wata'ala ya san cewa wannan abun baka shi zai iya zama alkhairi, baka shi zai iya zama alkhairi gare ka, kuma zai iya zama alkhairi ga bayin Allah gabaki ɗaya. Akwai abin da za a baka, amma an baka shi, baka shi din da an baka. Yanzu misali, akwai abin da za ku iya gani mutane suna yi. Wani zai zo misali a layin neman aure, Kaga ya ce idan ba wance ba sai rijiya. Ko ana yi duk da na ga yanzu an ɗan fara samun sauƙi, mutane sun fara dawowa cikin hayyacinsu. Shi in ba wance ba sai rijiya ko? Sai kuma kaga Allah da yake ba da auren bai so ya ba shi wancan ba, sai ya hana shi. To idan Allah subhanahu wata'ala bai ba shi wannan wancan ba, daga baya bayan an samu lokaci, in Allah ya ganar da shi illar ita wannan yarinyar idan ya aure ta, sai kuma ka ji ya dawo yana farin ciki, alhamdulillah, Allah ya taimake ni, da na aure ta yanzu da na shiga masifa, da na aure ta da ni ne a ciki yanzu. Ba mamaki ya ga wancan wani mutum ya aure ta ya je yana shiga bala'i ko ya shiga damuwa. To ita ma kuma haka mace, ba mamaki ta takura wa gidansu, ta hana idan ta bacci. In an ce mata ga wane, sai ta ce ita wane take so. An yi an yi, ga wane, ta ce wane take so. Duk yanda aka yi da ita ana nuna mata illar shi wannan saurayin, sai ta ƙi yarda. In Allah ya sa ƙaddararta tana tare da shi, idan ta aure shi ta je ta fara gwaruwa, kanta yana buguwa da bango, sai ta ce sai da gida aka gaya min na ƙi yarda, ai sai da aka faɗa min na ƙi yarda, ga irin ta. In kuma Allah ya taimake ta bata aure shi ba, sai ka ji ta dawo tana cewa to ashe gidanmu akwai abin da suka hango, sun hango min alheri, ni kuma na taurin kai, Allah ya taimake ni yanzu. Sau da yawa, sau da yawa ba a cika son ka zama kana da taurin kai da jajircewa da tsaurin ra'ayin sai kaza ya faru ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana shi Allah manufarsa da burinsa mu samu tuba, mu zama mutanen kirki. Sai ya ce mana wa yuridu allazina yattabi'una shahawat, shaytan kuma da shedanu waɗanda suke bin abubuwan da ba na kirki ba. Idan an ce allazina yattabi'una shahawat, Ibn Kasir ya ce ana nufin Yahudawa ne wanda suka zama suna bin shaidan, shaidan yana ƙawata musu abin da ya ga dama ba tare da sun bi gaskiya ba. To su wa'annan shaidanun da suke rudar da Yahudawa da Nasara kasu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma kasu bi gaskiya, Allah ya ce to suna buri an tamilu mailan azima, ku karkace ku bar hanyar Annabi Muhammadu karkacewa ne girman gaske. Kuma yanzu kun tuna, ko a yanzu mu ma ai za mu gaskata wannan ayat ta Alƙur'ani a kan kanmu. A yau duk wani abu da zai cutar da tsarin musulmai da imanin musulmai, Turawa ƙoƙari suke su shigo mana da shi. In ba manta ba, akwai shekarar da aka zo aka samu shugaban ƙasar Najeriya lokacin mulkin Jonathan, ko aka ce ana neman ya yi alfarma ya sa hannu mace ta dinga auren mace, namiji ya dinga auren namiji. To dan Allah dan Annabi, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce namiji ya auri mace, shi da Allah shi ya yi halittar. Idan Allah bai san amfanin haka ba, Allah zai ce a yi? Ba zai ce a yi ba. Ko amma ai mu kanmu mun ga cewa abin da ya fi dacewa shine namiji ya auri mace, shine tsarin halittar su zai yi daidai. Idan aka ce mace ta auri mace, kai ka san wani shedanci ne da shedan ya tsara, amma ba wai dan abin ya yi daidai a hankali ba. In an ce namiji ya auri namiji, kai ka san wani shedanci ne da shedan ya tsara, amma ba dan hakan ya yi daidai ko zai dace. To shi yasa Allah a Alƙur'ani ya ce mana wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Allah ya ce so suke yi ku karkace ku bar hanyar manzon Allah. Kuma yanzu da yawa da yawa a cikin 'yan mata da samari da ake riƙe da manyan wayoyi, ai sai wanda Allah ya ba wa katanga ta gaske.
Mafi yawa idan WhatsApp yarinya budurwa take, za ka ga tana da group-group na fasikanci kala-kala da ake tura-ture a ciki, wanda idan har ana irin wannan kallace-kallacen, to insha Allah imani ba zai zauna a zuciya ba. Wanda kwa ya mutu ba imani, ba yadda za a iya shiga aljanna. Haka idan kana bin Facebook da sauran a sasanni na yanar gizo, za ka ga abubuwa wanda suka zama munkarat, wanda zuciya za ta ƙi su da yawa, masu yawan gaske a cikin al'umma. Kuma wannan al'umma tana ƙoƙarin ta dinga rayuwa akan irin wannan tsari, wanda tsari ne mai illar gaske, wanda zai illata al'ummar manzon Allah. Yanzu abubuwa da yawa da Turawa ne ake ga suna yi, Turawan da suka samu magoya baya daga cikin bakar fata, shi kenan yanzu buƙatar su ta biya, ko basi ba 'yan uwanku suna muku su lalata. Yanzu da a baya akwai waƙoƙi na musician da ake ji, waƙoƙi na music, ana jin waƙoƙi irin na su Michael Jackson, ana jin waƙoƙi irin na su misali Awilo, ana jin waƙoƙi irin na su David, da yawan mawaƙa wanda suke da karuwai. Za ka ga an zo ana rawa da Turanci ake yi, wasu suna yi a broken, wasu kuma suna yin a pure English, wasu kuma suna yin ma pure English din with slangs, za su dinga karya harshe suna yi. Da da Turanci ake, yaran Hausawa suna ji, amma sai dai kaga kiɗan suke saurara, ba sa gane me ake yi, saboda ba su yi boko mai zurfi da za su gane. Wani kuma ko ka yi boko mai zurfi, ba ma Turancin ba ne fiyo, akwai abin da ya zama broken. To yanzu kuma fa an samu yaran Hausawan sun karɓa, sai su dinga yin music ɗin ta hanyar Hausa. Za a maka shi ta yaren da za ka gane. Kun ga tunda an yi ta yaren da za ka gane, ai ba zai yi wahala shigar maka da ra'ayinsa ba. To Allah subhanahu wa ta'ala ya mana katangar ƙarfe da wa'inda mutane lalatattu. A za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Idan da tambayoyi da aka rubuta ko aka riƙe da su, za mu amsa insha Allah, sai mu yi addu'a.